Ta bazu a cikin duniya har ma ta shigo mana na Najeriya. Wannan ciwo wanda ya ɓarko a cikin wato ƙasar Sin, China, a shekara 2019, a yau an samu wato wannan cuta ta kama mutane 342,393, kuma an samu waɗanda suka mutu a sakamakon wannan cuta har mutum 14,762 a faɗin duniya, wanda yake wannan ya kasance a ƙasashe 192. A nan Najeriya an samu ɓullar wannan cuta har ga mutane 35. Ga kuma yadda cutar ta kama kamar haka. A jihar Lagos an samu mutane 24 sun kamu da wannan cuta. A jihar kuma sabon birnin tarayya na Abuja mutum shida sun kamu. A jihar Ogun mutum biyu sun kamu. Jihar Oyo mutum ɗaya ya kamu. Jihar Edo mutum ɗaya ya kamu. Da kuma jihar Ekiti mutum ɗaya ya kamu. Amma da taimakon Allah Subhanahu wa Ta'ala har yanzu wannan ciwo bai ɓulla a jihar Kano ba. Alhamdulillah. Kamar yadda kuka sani, wannan ciwo ciwo ne wanda yake yana bazuwa da sauri sosai da sosai, domin ciwo ne wanda ake ɗaukarsa idan an haɗa jiki da jiki ko kuma ta hanyar iska ko atishawa ko numfashi ko yin kaki da dai irin abubuwa wanda iska take fitowa daga jikin mutum. Sannan kuma idan wanda wannan ciwo ya kama wani abu, kuma wani ma ya zo ya kama wannan abun, to wannan ciwo yakan kama duk wanda ya irin wannan. Saboda haka gwamnatin jihar Kano ta ɗau duk matakai da ya kamata ta ɗauka. Na farko dai, alhamdulillah, gwamnatin tarayya ta hana jirage daga ƙasashen waje shigowa Najeriya ta hanyar tashoshin na jiragen sama, wanda yake Kano tana ciki. Domin wannan ciwo, mutumin Italiya shi ya kawo wannan ciwo Najeriya, amma kuma Allah ya ba shi sauƙi har ma an sallame shi. To a cikin tsare-tsare da muke yi, mun kafa kwamiti mai ƙarfi a ƙarƙashin mataimakin gwamna Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da kuma babban masanin nan na kiwon lafiya, Profesa Abdulwahab, domin a shawo kan wannan al'amari. Wannan kwamiti yana aiki dare da rana domin a tabbata cewa an faɗakar da al'umma kuma an ɗau duk matakai da suka kama, domin an ce rigakafi ya fi magani. To wannan tsari da aka ɗauko shi, muna buƙatar waɗanda abun ya shafa, musamman shugabanni, wanda ya haɗa hadda masarauta. Masarauta mun riga mun rubuta mata cewa ta gayyaci malamai na masallatan Juma'a, malamai na masallatan Hamsu Salawat, domin a ƙara jaddada addu'a domin Allah ya kare mu da wannan annoba. Sannan kuma cunkoso a cikin masallatai da cikin coci-coci ya kamata a kula da wannan, domin wannan cuta ba abin da take so illa cunkoson mutane. Na kuma zauna da 'yan coci-coci, shugabanninsu, an masu wannan faɗakarwa kamar yadda ya kamata. Sannan bugu da ƙari, mun yi babban santa wacce take idan mutum ya kamu za a kai shi wannan guri domin a kaɗaice shi da sauran al'umma kamar yadda shari'a addinin Musulunci ta nuna. Sannan kuma akwai na'urori na gwaji wanda yake su ma ana amfani da su, kuma gwamnatin tarayya ta yi alkawari za ta ƙara aiko mana Da na'urori daban-daban domin gwada jinin al'umma a ga wanda suka kamu da wannan cuta. Sannan kuma na ba da umarni na ma'aikatanmu ta tourism da al'adu, lallai duk wuraren da ake bukukuwan nan da ake kira event center, daga yau an rufe su domin a kare lafiyar al'ummar jihar Kano. Sannan kuma a gwamnatance mu ma mun hana yin taro in dai ba na larura irin wannan ba, domin a faɗakarwa da al'umma. Gwamnati ta jingine taro domin a gujewa taruwar mutane kamar yadda aka sani. Sannan kuma a ƙananan hukumomi 44 an yi kwamitoci masu faɗakarwa. Sannan kuma a ward ward namu guda 484, nan ma an yi ƙananan kwamitoci domin a faɗakarwa da jama'a. Sannan kuma 'yan ƙungiyar direbobi da masu manyan motoci, su ma muna roƙonsu domin su tabbata cewa an yi abubuwan da ya kamata a cikin tashoshi da muke tare da su. Sannan kuma ana umarta al'umma kowa a gidansa ya tabbata cewa iyalinsa sun bi shawarwari da masana kiwon lafiya suka bayar na tsaftace muhalli da tsaftace jiki, da kuma idan wannan an ga alamar wannan ciwo, lallai a tafi asibiti domin a ɗauki mataki na gaggawa. To, a ƙarshe muna gode al'ummar jihar Kano, muna gode wa malamanmu, manyansu da ƙananansu, saboda addu'o'i da ake yi dare da rana domin Allah ya kare mu da kamuwar wannan ciwo. Da roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala nake ƙara gode maku, kuma Allah ya saka muku da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.